Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin shirinmu Ga Cuta Ga Magani. A shirinmu da ya gabata mun tattauna da Malam Abdullahi Zuru, wato Dr. Abdullahi Zuru kenan, inda ya yi mana fashin baki akan wane ne likita, kuma ya mana bayanan kashe-kashen likitoci da makamantansu. Ya ɗauko tun daga abin da ya shafi likita na gargajiya, aka zo Islamic chemist, aka zo likitan boka ma, aka zo kuma likita na zamani, wato na Turawa kamar yadda aka sani. To muna cikin wannan bayani ne mun zo gaban ƙarshe, sai lokaci ya yi mana halin nasa. To yau insha Allahu za mu ɗaura. Doctor, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da warhaka. To masha Allah. To kuma yadda ka ji na yi shimfiɗa ga masu kallon mu, to Allah ya yi kuma yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, domin kana ƙoƙarin ƙarƙare mana bayani wani likitan da ya kamata ka yarda da shi a cikin fasalinmu na waye likita.
Gaskiya ne. Bismillah wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato a koda yaushe shi likita mutum ne ke da hankalin gane wani irin likita ya kamata ya hulɗa da shi. A bayani na na baya na kawo muku rarrabe-rarraben likita. Na nutsa ne a bayani na kan likitan da likitan bature da likitan Islamic, da waye likitan ainihinsa shi likita, me ya kamata ya aikata ya zama likita, me ya kamata ya aikata a ga ba likita ba ne. To har a ƙarshe nake ba da shawara a likitan da ya kamata mutum ya amfani da shi ya kasance likita ne mai maganin cutar da take damunsa, ba wanda yake hargido ba. Sannan shi wanda ya sani akan gane shi ta wajen ayyukansa da mutanen da ya ba da kuma mu'amalarsa da kuma iliminsa. Sannan ba cewa ake an sani da baki ya tabbata an sani ba, aikatawa ake a kowane al'amari. Shi yasa ma a musulunce ilimi da aiki yake tafiya. Dun an ce mutum ya yi karatu, yana da ilimi, ya san kowane irin littafi, to in bai aikata shi ba, wanda ya aikata alif a musulunci to shine mutumin kirki, ba wanda yake da zurfin ilimi bai aikata komai ba. A cikin Kur'ani ma da Allah ya magana ya ce ku yi imani da Allah, ku yi aikin kirki. Haka Allah ya ce. To haka ma a likitanci, ku karanci ilimin likitanci sannan ku yi aikin kirki wajen aikin likitanci.
Masha Allah.
To akwai rarrabe-rarraben da aka kawo cewa za mu yi magana kansu. An ce za mu yi magana kan boka, ɗan bori da ɗan tsafi da malaman tsibbo da masu maganin gargajiya da likitan Islamic da likitan bature. To akwai jam'in likitoci waɗanda suna kama da juna, aikinsu ya yi kama. To za mu raba su kashi biyu, sai mu fara bayanin waɗannan, kamar misali da boka da ɗan bori da mai gargajiya suna da kusanci, amma shi ma mai gargajiyan akwai wanda gargajiyar yake yi ba tare da wani tsafi ko wani abu ba, shi kuma baya da alaƙa da su sosai. Yawwa, to idan muka ce boka, boka a ƙasar Hausa abinda ake nufi da boka mai magani. Duk wani mai maganin da yake badawa a yi abu huɗu, ko a warke ciwo, ko a cutas, ko a samu ɗaukaka, ko a samu rashin ɗaukaka, to sunansa boka.
A tarihance tun lokacin Hausa.
A cikin Hausa sunan shi haka. To amma kuma shi kanshi bokan agent ne ga matsafa, ko a ce shi wakili ne ga abin bautar waɗannan kowane irin mai wace al'ada ce, Balarabe ne ko Ba'indiye ko Bahaushe ko Banasare, ko wace irin ƙabila, suna da abin da suke dogara da shi kafin su yi imani da abin da suke bauta ma ko Allah ko wani abu. To suna da wani abun da suka dogara da shi, wani abun bautan nasu ma su suka halitta shi da kansu. Wasu kuma sukan bauta ma wuta, wasu sukan bauta ma itace, wasu sukan bauta ma duwatsu, wasu sukan bauta ma dabbobi. To dukkan su dai akwai wani wakili tsakanin su da mutane. Wakilin kuma shine hadimin abun bautar. Ko ina iya bada misali da garin mu Zuru, yanzu in ka ji an ce Girmace, Girmace ba sunan ainihin matsafan ne Girmace ba. Ha gidajen da ke yi ma Girmacen hidima Su ne familin Girmace. Idan haka dalilin sunansu sai ita matsafar ta samu suna Girmace.
Na ɗauka ai, okay, haka.
Eh.
Na ɗauka ai sunan kadan ne.
Ba sunan kadan ba ne.
Au.
Sunan masu yi ma kadan hidima su ne Girmace. Eh, su ne Girmace. To haka haka boka, tsahi da bori. Kamar yanzu shi bori wani abu ne da in za ka magana kan bori, bori a Hausa ya fi kama da bauri. Ka gane? A suna ya fi kama da bauri.
Haka ne.
Amma kuma kamar ana iya cewa yanzu an haɗu da wasu zaratan sojoji sun yi bori.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ko idan tukunya ta tafasa akan ce ta yi bori. To shi borin magani za ka hau ne ka faɗi kana ta jujjuye jujjuye da sauransu, amma a marhalar iskoki. Ka wanda yake da wata alaƙa da iska da wasu abubuwa. To kafin mu kai wannan wurin, shi boka yana aiki ne da me aka ce mashi, me gunki ya gaya mashi, ko iska ko wani abun da yake mu'amala da shi. Kafin in yi zurfi cikin wannan magana, akwai abin da nake so in ja hankalin mutane akan shi. Wannan magana zan yi magana ne kan boka da tsafi, ba ina nufin na imani da shi ba ne ko ina ce ma wani ya imani da shi ko wani ya ce na halatta shi. A'a, an ce in yi bayani ne kansa saboda mutane da yadda suke fahimtar bayani a lokacin da mutum ke bayani. Yanzu ina iya ɗaukar wani abu daga cikin abin da muka yi bayani ya yanke ya ce mun ce kaza. To ba abin da muke nufi ba kenan. Yanzu muna bayani ne a marhalar meye bokanci, meye tsafi, meye bori, meye maita. Dukkan su abubuwa ne da suke da alaƙa da magani. Asali shi Bahaushe, ko in ce mutane, sun samu matsafa ne domin samar da abu guda huɗu: magani ko cutarwa ko ɗaukaka ko rashin ɗaukaka. Waɗannan su ne aikin matsafa. Akwai mutane da yake ba su yin wani abu da ake ce ma tsafi sai dalilin ɗaukaka. Kamar misali mutanen ƙasar Indiya. Duk tsafin da ba Indiya zai yi shi, zai yi shi kan dalilin ɗaukaka ne. Idan misali sunan shi mai aski, to zai yi aski, zai je samo aikin, zai je samo wani magani na aski, kila yana iya ma kai 10 lokaci ɗaya. Ka gane abin da nake magana? To shi kuma Bahaushe akwai kaloli kalolin tsahi. Zaka ga wani kawai nashi tsahin, akwai tsahin magani, akwai tsahin maita, akwai tsahin bori, akwai tsahin bauta. Wanda ana bauta ma matsafan ne. Idan kana neman abin da ake nufi, idan kana neman wani ci gaba, kila sai ka je ka kai mata kaza, zaka ɗauko kaza, ka je ka murɗa kanta, ka zuba mata jini, sai ka juya ka koma kana sauraren ci gaban da ka samu a wannan matsafa. To kaga wannan mai bauta ma matsafa kenan. Shi yana da bambanci da wanda magani yake nema a matsafa.
Kamar misali, ka ambaci Zuru, ka ambaci Girmace. Sai ya zama na taɓa zuwa gurin, sai na yi tambayan shi mai tsafin. Sai na ce da me da me ake nema nan? Duk abubuwan da ka ambata mun shi ya ambata mun. Ana neman mulki, arziki, ko haihuwa, ko aure, ko dai cuta. Sai na ce a to yau idan mutum ya zo yana so ya ma wani mugu haka ko wani ya haukace, sai ya ce to in har ka zo ka ambaci haka, to in Allah ya so da wannan shine kalman da ya faɗa min, in Allah ya so yadda mutumin da ya zo neman wani ya haukace, to shi a nan take zai haukace. To kaga duk da tsafi ne, to amma kuma su ba sa yin abu na mugunta. Amma kaga duk da haka kaman ba su tsira ba A gurin Allah.
Ba su tsira ba. Eh, ba su tsira ba. Eh, abin da yake faruwa a bokancin na gaya maka akwai kashe-kashensa. Wasu wurin bautawa suke, wasu magani suke badawa, wasu kuma suna ba da ɗaukaka, wasu kuma suna hana ɗaukaka.
Ɗaukaka haka.
Ok, to a kowace matsafa abubuwan da ake zuwa nema kenan wurinta. Kowace irin matsafa ce, kuma koya ta kasu, kuma koya ake da ta. Amma a matsafar sun kakkasu. Akwai wanda ita matsafa ce kawai aikinta duk abin da za ta samar maka sai an sha jini, sai an amfani da wata siffa ta jikin mutum ko ta jikin wani halitta ko wani abu dai ko menene, ko gashin kan mutum ko kashi ko waye ko menene.
Shi wannan wanda suke hudda da shi. Amma abin da nake so in ƙara jan hankali mutane su lura a nan shine, ban ce bokanci daidai ba ne, amma akwai abubuwan da bokaye sun yi su kuma gaskiya ne, sun tabbata. Asali labari annabta da kake jin ana cewa naba labari ne, bahar labari ne, hadisi labari ne, kissa labari ne, hikaya labari ne.
labari ne, Ake ba.
Amma naba'a labari ne da Allah ya ba annabi, ba wanda ya san shi sai shi.
Allahu akbar.
Hadisi shi ko magana annabi ce zuwa ga mutane, wanda annabi ne ya faɗi wannan magana ta zama hadisi. Kissa kuma kaga Allah ya ba da hadda misalin kissa Annabi Yusuf cikin Alkur'ani.
Labari, gaskiya.
Labari ne duka na gaskiya.
Kaga Dukkan su labari, amma kowanne da inda ya kamata ya zo da sunansa.
Yawwa. Ita kuma hikaya labari ne da cikinta akwai gaskiya, akwai ƙarya. Ko ba gane ba? To, abin da yasa na kawo wannan misali, shi ma boka ko matsafa sukan samu labarai daga aljannu da suke sanar da mutane, wanda kuma wannan labarin gaskiya ne. Misali, kowa ya san cewa boka ne Abu Jahil ya tambaya ina annabi yake. Boka ya ce yana cikin kogon Hira. Suka duba ba su ga annabi ba. Suka dawo suka gaya mashi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kogon Hira, idan kuka duba, idan ba ku gan shi ba, ku yi min yankan rago. Suka je suka duba, Allah bai bari sun gan shi ba, amma da ni da kai da duk wani mai imani mun san annabi na cikin kogon Hira.
Yana cikin
Allah ne ya nuna ma ƙarfin tsahi bai isa ba ya ga annabinsa.
bai isa ba,
Boka ne ya gaya ma Fir'auna za a haihi wani mutum, sunan shi Musa, kuma gidanka zai girma, kuma shi zai kashe ka. Fir'auna ya ta yankan jarirai, Allah ya nuna ma boka bai isa ba. Aka haihi Musa, Fir'auna ya rene shi, kuma Fir'auna, Musa ya halakar da Fir'auna. Akwai wani sahabin annabi wanda ake ce ma Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana ya zo za su yi mubaraza da wani mutum ana ce mai Marhaba. Sai Marhaba ya ce mashi, "Mene sunanka?" Sai ce, "Sunana Aliyu bin Abi Talib." Sai Marhaba ya tsaye, ashe abinda Marhaban yake tunani, bokanyarsa ta taɓa gaya masa sunan wanda zai kashe shi Ali.
To fa.
Kaga Yawwa, sai ya tsaya, sai ya sheƙa da gudu, yayi gudu, yayi gudu, yayi gudu, yana ta tunanin waccan maganar da aka gaya mishi, to kenan lalle wannan in dai sunan shi Ali, in ya faɗa da shi to ajalin shi ya tabbata.
Kuma kaga su suna gaskata. Abin ya tabbata.
To ina kawo misalan abubuwa ne waɗanda bokaye suka faɗi, sannan abubuwan suka tabbata. A lokacin Annabi Musa again, bokayen Fir'auna sun saki maciji, Annabi Musa ya saki sanda ta zama maciji, ta cinye macizan bokaye. Wannan akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu yi la'akari da su. Su annabawan Allah suna da mu'ujiza, su waliyan Allah suna da karama, su kuma bokaye suna da sihiri.
Sihiri.
To ba an ce ba za su iya yin abu ba ko su yi ya tabbata. Zai iya tabbata, ba kuma ya halartar da shi ba ne. Amma dai a bayanin boka dole sai ka yi wannan bayani cewa don su gane cewa lallai boka ana kawo masa labarai, kuma yana jin labarai, kuma shi hadimi ne na wurare na bautawa ahalin saɓanin Ubangiji.
Don mutane su gane.
Kuma shi jagora ne ga mutane. Kowace al'umma kahin ta yi imani da Allah sai ta samu wani abun da take bi. To wannan abun da take bi in ba Allah ba ne, to wannan abun yana kai ta ga abun da ba Allah ba. To akwai wani abu da yake tsakanin abun da take bauta ma da shi abun da shi wannan mutum. To shine bokan.
Shi ɗan tsakiya ne.
Dan tsakiya ne.
Dan
Shi a matsayin za a ce yana jin maganar gunki in gunki ne, yana jin maganar dodo in dodo ne.
Wato in na fahimce ka fa, shi bai san komai ba sai abin da wancan dodon ko aljani ne ko so eba da ya gaya shi kuma sai ya gaya
ya gaya sai ya gaya muku, ko ya surkulla ya gaya musu. Saboda dukkan kowane abun al'amari na duniya yana da wuraren da Allah ya tanadar masa ya zauna. Kamar misali, a wurin bokaye za ka samu A al'adance zaka ji an ce da tsakiyar rana mace kar ta yi shiƙa saboda aljannu na wucewa. Zaka ga al'adance an ce bola aljannu na zama, ko inuwa aljannu na zama, inuwar tsamiya da ta kuka da ta bakin ruwa da tsohuwar rijiya. A me kika je wajen tsohuwar rijiyar nan? Kin san aljannu na zaman ta tun da an daɗe ba a ɗiban ruwa. To al'adance dukka wannan tsare-tsaren training ne da bokaye suka nuna ma mutane su cewa lalle a lokaci kaza in kana so ka gana da aljani, to ga wurin da zaka ka zauna ka same su. Su ma ta hanyoyin da suke ganawa da aljani. Ko yanzu misali kamar kabari ma yana ciki, zaka ji sun ce tsohuwar kushewa, ana iya zuwa wajen tsohuwar kushewa ko kududdufi ko wani abu kamar haka, ko tumfafiya ko bagaruwa, dukka ko iccen gamji, dukkansu ana waɗannan maganganu a kansu. Ina fatan ka gane wannan.
Ƙwarai kuwa.
To again, shi boka ko ɗan bori, boka ya yi karkata ga abubuwan da zai samo ya baka don ya ɗaukaka ko abin da ake bautarwa ya ɗaukaka. Ko yaushe boka abin da yake maintaining shine kada ka gano sirrinsa ka ƙure shi. Shi ka girmama shi da abin da yake so gane. Don haka duk abin da zai yi domin ya tabbatar da kai taka buƙatar ta biya, to zai yi maka shi don buƙatar ka ta biya. Sannan mafi yawan akasarin biyan buƙatocinsu shine sai ka samu wani abu da har kai kanka a rayuwarka ya takura maka.
Wato a hana ka yin wani abu.
Ya hana ka yin wani abu. Kamar yanzu misali ana iya ce maka yanzu dole za a baka maganin tsari, amma daga safe zuwa rana baka fita.
Wato kaga ko an takura ka.
Ba za ka fita ba. Ko a ce yanzu misali an baka maganin tsari, wannan maganin tsarin za ka dinga amfani da shi, amma daga dare yayi baka bacci har gari ya waye.
Akwai takura.
Ko za a baka maganin tsari, in dare yayi yawo za ka dinga yi kawai a gari ya waye, sai kai baka bacci da daddare sai da rana. To duka waɗannan kuma biyan buƙata ne ta shi wannan jagoran bokan, shi zai sa a yi haka.
Shi zai amfana da wannan abin da kake yi.
Yawa, amma a koyaushe mutane sun la'akari da cewa ita wata kowace al'umma tana da wani abu ne da ta aje tana bin sa a wannan doka. Sannan kuma su yi mutum ne haka Allah ya halicci mutum, yana so ya ga wani abu wanda bai taɓa gani ba ko bai san shi ba. Yawwa, shi kuma boka yana da siddabaru kala-kala waɗanda idan ya maka su za ka yadda da abin da yake ciki. Musamman mutum ya baka labarin da ke cikin zuciyarka.
Haka sosai.
Ka gane abin da nake magana? Ko ya baka labarin abu zai faru ya faru.
Ko kuma ya ce a ai ka ci kaza da safen nan. Kuma haka ɗin ne.
Yawwa, ko ya baka labarin abin da baka sani ba ko baka gani ba, to wannan abun yana ƙara ɗaukaka darajar boka a ƙaransa. Abin da ya hana musulunci da ya zo ya rushe bokanci, amma ya kawo dalilan rushe shi. Ka gane abin da nake magana? To amma dai shi duk wanda tunda yanzu muna bayani ne kan babinsa, to dole ne sai mun faɗi menene bokancin tsantsa mutane sun san Yauwa, amma asali a kalmar Bahaushe boka shine mai magani.
don su gane.
Shi yasa kake jin Hausawa na cewa likita bokan Turai.
Wato zan yadda da maganan ka, doctor, kuma masu kallo da zan ba su misali, duk wanda ya shekara 40 zuwa baya ya san draman Dan Wanzan. Ka gani?
Eh, gaskiya ne.
Da zaran ya ji jikin shi ya fara ciwo ko je ka gurin boka. Su a gurin su mai magani.
Mai magani.
Eh, ai bari a je gurin boka.
Magani, wannan gaskiya.
Zuwan musulunci sai zo ya kauda abin ya ce to ko ma boka ne ga fa illolin shi, ga kaza ga kaza. Kuma aka ce musu wanda ya je gurin boka to sai yayi kaza, sallan shi ba ansa saboda hadarin shi. Masha Allah.
To sannan bayan mun ƙara magana kan shi ainihin boka na gargajiya wanda yake tsahi, yake mu'amala da aljannu, yake mu'amala da dodanni da magiro da sauransu, to akwai bokanci da yake shigowa a cikin mutane wanda su mutane suna ganin kamar a daidai wannan lokacin suna yin wani abun da ba bokanci ba ne. A zahiri abin da ya bayyana ba bokanci suke ba, amma a surkullen da suke bokanci, akwai bokanci cikin shi. Bokancin kuma na rashin daidai, ba na daidai ba. Misali dun yanzu da a ce mutum boka ne amma yana ba da maganin rashin lahiya ba tare da ya saba ma Allah ba, bokancin shi bai zama illa ba don ka kira shi sunan boka. Idan mutum kuma Yana karatu, yana komi a ciki, yana kuma saba ma Allah da sunan malanta, to shi yana iya zama ya zama bokan da ya yi wancan bokan muni.
Tunda ya kawo Allah ƙarara a Ya muku camouflage.
ƙarara a cikin Camouflage da Allah. Sannan akwai misali abun nan, an ce mu bayani kan malaman tsibbu, wanda su malaman tsibbu kara ilimi ne, tsibbu ana cewa ɗibbin nabawi ita shi Bahaushe bai da ɗibbo da Hausa, magungunan annabi. To shi ɗibbu shi su ma masu magani ne sunansu.
Mun gama na boka ne ko?
Ba mu kare ba, ina kawo misali. Su ma masu magani ne sunansu, tunda duka sai an tattaɓo su, ina son a taɓo abun a taƙaice ne. Kaga kamar ramli, a bincika taurarin wa da menene da menene, a ba da kaza da kaza da kaza, ilimi ne mai zaman kansa. Musulunci shi ya kawo wannan ilimin, amma dai yana da nasa fiqihu. In mutum ya yi shi ba bisa fiqihunsa ba, to zai iya yin abin da ba daidai ba. In kuma ya yi shi bisa fiqihunsa ba sana'a ba, to kuma zai iya samun halaccin abin da ya sa ya wannan abu. Ka gane abin da nake magana? To ga shi a babin dai bokan dai har yanzu bari in ba da misali da garinmu don kila zan yi fahimta, zan yi jin daɗin bayanin abin da nake so in faɗi. Yanzu misali a garinmu akwai matsafa 18.
A Zuru?
A Zuru.
Ni uku na sani.
To matsafa 18 dai a Zuru. Dukkan matsawan nan guda 18 waɗanda ake karramawa da suka yi girma guda biyu ne, da wannan ta Karishe da ta Girmaci. Ita nan da ake girmamawa ta Karishe da ta Girmaci. Ta Karishe ita ce wadda ake ce ma shugabanta Allah, wanda a koyaushe in dai aka tafi wurin shi da neman buƙata, yakan gaya maka daga inda ka hito da sunanka da kuma kai dan wane ne, sannan da bukatocin da suka kawo ka, sannan kuma ya maka maganin su. Wanda kuma in ana ruwan sama shi ba in ya hito cikin ruwan, ruwan baya Yawwa.
ba taɓa shi.
Sannan kuma ba kowa ke samun ganin shi in ya tafi ganin shi ba. Sannan kuma shi bai da ido. Na tambaye su dalilin da yasa bai da ido, suka ce bai kamata Allah yana gani da idanun Sun da su a wurin su Allah ne.
mutane. Su a gurin su Allah ne.
Bai kamata Allah yana gani da idanu irin na mutane ba. To sai suka ce, sai aka ce ai wai a ka'idar kahin ka zama wannan mutumin sai ka shekara, sai ka tsawon rayuwarka baka taba zuwa gari ba. Wanda ya taba zuwa cikin gari ba zai taba zama wannan mukamin na wannan sarautar ko in ce Allah nasu ba. Ka gane abin da ka ga yanzu misali muka magana a Zuru, ai a Zuru an yadda akwai Allah sama, an kuma yadda akwai Allah da ba na sama ba. Misali in ka ji Badakari ya maka rantsuwa da dakarci ya ce maka rimna sulu, to Allah sama yake nufi, na rantse da Allah kenan. Amma in ya ce maka girmace famu ko taru baba, to
ka sun fi amfani da taru
baba, to wannan abun da ake magana abun bauta kenan. Amma in ka ji ya ce rimna sulu, a sulu kenan Allah, wato wanda ya halicce mu. Ka gane abin da nake? Amma abun bautar da ake kuma zaka ga lalle mai bautar da komai da komai ya san lalle akwai rimla sulu. Saboda akwai wata gwaggota da in na tafi wajen ta ne mata kyauta, abin da take ce mini, Allah sama ya baka lada.
Allah, kaga sun san dai.
Kaga akwai
wato kafiran da kamar ai su ne. Su ma sun sa akwai Allah overall. Amma su suna bauta ma wancan ne don su isar da kai ga Allah a tunanin su.
A tunanin su. Ai Allah ya ce ma sun san shi fiye da yadda suka san ƴaƴansu.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce. To ka gani, to ita matsafan nan ta ƙarshe bayan shi mutumin ka tafi da kanka, kuma komin sarautarka, komin mulkin ka, in ka je wajen shi sai ka cire takalma za ka shiga.
Haka.
In ka shiga wajen shi, wani ya gaya mini ma da ya tafi wurin shi, in zai yi sallah sai ya gangaro ƙasan dutsen sannan ya sallah. Amma in ya koma sai ya ce na ji kana kiran sunan wani ba ni ba. Saboda yana yin yare uku ne. Yana da karci, yana acifanci, yana Hausa.
Yana sana'a.
Sannan bai taba zuwa cikin gari ba. Wani abun mamaki ne ba mamaki da su, duk abunka in kwana nawa za ka yi a garin baka ganin matansu. Sun yi kowa kulle. In ka ga su 4,000 ke saman dutse, amma in ka ga matansu to lalle buki ake.
Kuma ba sa sallah.
Zuma ba su sallah.
Hai, Allah mai iko.
Kuma ba su abin nan. To kaga muka ɗauko da kuma Girmace, kadoji ne ake bauta ma. Akwai kada ya hi 200 a Girmace.
Na gan su dan na ji.
Ka gane abin da nake magana.
In muka ɗauko su, zaka ga lalle mutanen da suke bautar kadojin da komai sun san lalle akwai wani Allahn da ba kadan ba. Amma kuma mutane na zuwa, har da wanda suka yi imani da Allahn gaskiya.
Akwai na maciji ma.
Akwai na maciji, eh, muna zuwa duk, ai muna maganan manyan ne, ko ba haka ba? To tunda akwai wuraren bauta waɗanda ake bautawa, kaga nan duk wuraren bautar Badakare da wanda ya imani da shi a matsayin bauta da bishi a matsayin biyan buƙata, amma akwai waɗanda idan buƙatar su ta ciwo ta zo, ba shi suke kai ma ba.
Da sai su kai ma wani.
Sai su kai ma wani, shi ba bai yin na ciwo.
bai Kai.
Ka gani? To yanzu nan ai nan wa'annan su abubuwan bauta ne waɗanda ake bauta ma. To akwai waɗanda su kuma a'a, za ka same shi, akwai wani mutum, wani makaho da aka yi ana ce mashi a Dutsen Kwana, shi ko abin da kawai ba bauta mashi ake ba. Shi ma makahon ne, magani yake ba da. Zallan magani, in ka je icce ne za a ɗauko a baka, kana zuwa ka zauna zai ce maka sunan ka Salisu, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ga magani kaza da kaza da kaza da kaza.
Kuma makaho.
Kai makaho ne.
To kaga shi ma gaya mishi aka.
Yawwa, shi ma gaya mashi. To amma duk abin da nake so a dai gano cewa shi boka a al'adance akwai shi a al'ada, sannan asalinsa mai magani, amma ya ba da magani daidai, bai ba da magani daidai ba, dai sunan shi dai mai magani.
Sunan shi mai
Ya halatta, ya haramta, sunan shi dai mai magani.
Magani.
Kuma akwai shi. La'alla in ka tashi mu'amala da shi, za ka yi mu'amala da shi ne ka san akan me za ka yi mu'amala da shi, akan daidai ne ko akan
ba daidai ba. Kaga amfanin wannan shirin kenan ne a gaya wa mutane.
Yawwa. Yawwa, akan daidai za ka yi mu'amala da shi ko ba akan daidai ba, kai dai ka san kana mu'amala da shi. Sannan akwai bokaye cikin rigunan addini. To su sun shi bokayen da ba na addini ba hatsari.
Masu kallon mu, bari mu je mu amshi wannan saƙo, in muka dawo sai mu ɗaura.